A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin istighfari. Kamar mutum ya ga a cikin mafarkinsa yana ta istighfari. Astaghfirullah, astaghfirullah, ko astaghfirullah wa atubu ilayh, ko sayyidul istighfari, duk dai wanda ya ga yana yi a cikin mafarki. Lallai Allah zai ba shi arziki, arziki mai yawan gaske, ko kuma Allah ya ba shi ɗa, ɗa na ƙwarai. Saboda malaman da suka nisa sun fassara wannan mafarkin, sun yi amfani da sura da ta zo a cikin suratu, aya da ta zo a cikin suratu Nuhu, sura ta 71, aya ta 10, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa faƙul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, har zuwa ƙarshen aya ɗin. To lallai duk wanda ya ga cewa yana istighfari, wadata zai samu da 'ya'ya masu yawa da kuma kwanciyar hankali. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki.